Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shirin da wannan gidan talabijin mai albarka Alwilaya TV Hausa ke ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda aka saba, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali, kuma da yake yanzu haka muna tare da malam. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mune wa malam barka da isuwa.
Alhamdulillah, gafarta.
Masha Allah. To masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu kaɗan.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna sake muku barka da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri. Idan kuna biye da mu a satin da ya gabata, kuma wato zaman da ya gabata, malam ya fara gabatar mana da sabon bahasi wanda yake magana akan sallar tarawih, wanda kusan malam ya ɗauki tsawon lokaci yana gabatar da abin da ya shafi shimfiɗa ko muƙaddima akan ainihin abin da ya shafi shi wannan maudu'i ɗin kenan. To kuma ina kyautar tsammanin a yau ma dai zai kasance wato malam ya ci gaba da gabatar mana da abin da ya shafi wato shimfiɗa ne a cikin ainihin shi wannan sabon maudu'i ɗin na sallar tarawih. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna muku barka da wato wannan lokaci ɗin kenan. To akramakallah, da yake kusan tun satin da ya gabata aka fara gabatar da bayani dangane da shi wannan sabon maudu'i ɗin da yake magana akan sallar tarawih, kuma har yanzu dai muna nan a cikin abin da ya shafi shimfiɗa. To da fatan malam zai ɗora insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu daman halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda za mu ɗora daga inda muka kwana ka abin da ya shafi tamhid ko kuma muƙaddima ko kuma shimfiɗa akan wannan sabon bahasi da muke so insha Allahul azim mu ɗora shi akan ita wannan shimfiɗa ɗin.
Idan masu kallon mu ba su manta ba, a cikin ita wannan shimfiɗa muna magana ne kan abin da ya shafi waɗansu fuskoki guda biyu waɗanda suka fito ko muka fito da su daga cikin wato alhurmatu at-tashri'iyyatu.
Na'am.
Muka ce fuska ta farko shine mutumin da yake da masaniya akan cewa wannan nafila ɗin wato ba mashru'iyya ba ce ba, amma duk da haka ya dage ya gabatar da ita wannan ibada ɗin ta sallar nafila. Muka ce masa shi wannan wanda ya aikata wannan aiki ɗin a cikin ita wannan sura ɗin, na farko aikinsa ba karɓaɓɓe ba ne ba, sannan bayan haka kuma za a yi masa uquba. Muka faɗi dalilin da yasa za a yi masa uquba shine saboda ya zo da tashri'in abin da yake baya cikin addini sai ya shigar da shi a cikin addini.
Na'am.
Wannan ita ce fuska ta farko wacce take da alaƙa da wato alhurma a tashri'iyyatu. Fuska ta biyu wacce kusan ita ce bahasinmu kuma ma ita ce ta sa mutane suke ta kiran waya akan cewa to wace sallah ce take wato ingantacciya ko nafila kai afwan, wace nafila ce take wato ta inganta, wacce ce bata inganta ba. Fuska ta biyu ita ce wacce muka ce mutum ne shi bai sani ba cewa ita wannan nafilan da yake sallata bai san cewa ba bata tabbata a shari'a ba, ko kuma ba wai bai sani ba, yana shakku ne.
Na'am.
Cewa shin ni yanzu wannan sallah ɗin da nake sallata shin ko ta tabbata ko bata tabbata ba, shi bai dai sani ba. Saboda kenan ya ginu akan shakku. Muka ce shi wannan mutumin baya da lada akan wannan sallah da ya yi, tunda ya yi sallah akan abin da ba a shara'anta masa ba. Bai da lada, sannan kuma ba za a yi masa uquba ba. Me yasa ba za a yi masa uquba ba? Saboda bai da masaniya a kai. To a nan ne sai mutane suka dinga bugo waya suna tambayan mu cewa wace nafila ce ta inganta, wace nafila ce bata inganta ba. Wacce har na kawo misalin wata nafila a zaman da ya gabata, muka ce waɗannan nafilfilin sun zo da fuska guda biyu ko da ruwayoyi guda biyu, dukkan su da'ifai ne. Ƙarshen shirin na yau masu kallon mu bayani akan cewa shi wannan bahasin namu ba bahasi ba ne wanda za mu ce wannan nafila ɗin ta inganta ko ruwayanta ingantacciya ce, wannan nafila ɗin ruwayanta bata inganta ba. Wannan ba shi ba ne bahasinmu.
Haka ne.
Me yasa muke magana akan nafila bisura? Amma saboda sallan tarawihi da muke so hankalinmu ya mayar, mu mayar da shi a kanta, saboda ita ma sallah ce kuma ta nafila. Muka ce ita ma misdaƙi ne daga cikin dukkan salloli na nafila. Shi yasa muka kawo wannan shimfiɗan don ya zamanto masu kallon mu sun amfana da cewa a wannan hukuncin da muke so mu samar da shi kamar wata ƙa'ida ce amma. Ƙa'ida amma ita ce da wasu za mu iya cewa ƙa'ida ta gama gari. Kamar yadda malaman usul sukan samar mana da ƙa'ida ƙwara ɗaya, amma ƙarƙashin wannan ƙa'idan ƙwara ɗaya sai su ɗauko tatbiqatul fiqhiyya. A ina duk ta shiga ƙarƙashin wannan ƙa'ida ɗin ƙwara ɗaya, saboda sayyala ce, saboda unsur ne mushtarak, ƙa'ida ce ta gama gari, za ta iya shiga cikin baban tahara har ta iya zuwa cikin babi na irs. An gane ko? To mu ma muna so mu assasa wannan ƙa'idan ce bi unwanin ƙa'ida usuliya, cewa duk nafilan da take mutum bai da masaniya akan cewa shin wannan ta inganta, ma'ana ruwayan ta ingantacciya ce ko ruwayan ta ba ingantacciya ba ce ba, in bai sani ba mun ba shi amsa a wancan zaman.
Babu laifi in ƙara ba da ansa a wannan zaman. Amsan da muka bayar muka ce shine in har mutum yana so ya samu lada, to ya yi sallah amma ba da nufin cewa wannan sallan mustahabbi ba ce.
Na'am.
Muka ce ya yi sallah da nufin mi? A matsayin kwaɗayi ko neman raja'i, neman ƙaunan lada a wurin shi mahalicci. Idan da wannan niyya ɗin ya yi sallah ɗin, to zai samu lada akan wannan nafila ɗin wacce ko da ruwayanta ba ta yi mi ba, ba ta inganta ba.
Inganta ba.
Menene yasa zai samu lada duk da cewa ita wannan ruwayan bata inganta ba? Saboda yanzu ya yi sallah ne ba da niyyan cewa ba wannan sallan mustahabbi ce. Ya yi sallah ne a matsayin cewa ni kawai na yi sallah don neman kwaɗayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shi bani lada. Amma ba na yi sallah ba ne don wannan sallan ta tabbata a matsayin cewa ita yanzu mustahabbi ce.
Wato niyoyin ne suke iya bambanta.
Ahsantum, ahsantum. Saboda kenan in har yayi sallah da nufin raja'i, ma'amalan da nufin raja'i, mun kawo ƙa'ida ta man balaga ko at-tasamuhu fi adillati madha as-sunan. Muka ce malamai waɗanda suke ƙodama wasu sun yi imani da ita, amma wasu kuma ba su yi imani da ita ba. Muka ce su ga abin da suka tafi a kai, suka ce wato ka zo da ita da nufin mi, da nufin raja'i wanda yake na matlubiya mutlaka. Kawai cewa Allah dai ya bani lada, ina kwaɗayin lada, afwan, ina kwaɗayin lada a wurin Ubangiji, amma ba da nufin cewa wannan sallan ba mai raka'a kaza biyu ko uku mustahabbi ce. Me yasa? Saboda bai da masaniya akai, bai san cewa ba ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba ce ba, bai san cewa ba wannan sallah ɗin ko wannan ruwaya ɗin wacce ta zo da wannan sallah ɗin da suran wannan sallah ɗin, shi bai sani ba cewa shin ruwaya ce ingantacciya ko ba ingantacciya ba, shin wannan sallan ta tabbata a cikin shari'a ko bata tabbata ba.
Bata tabbata ba.
Kaga bai da masaniya. To shine muka ce tunda kai baka da masaniya kai, ga mafita mun baka. Mecece mafita? Ka sallaci ita wannan sallah ɗin amma da nufin cewa mi raja'i, da nufin neman ƙauna ko kwaɗayin lada a wurin mahalicci. Malam Jamilu, shikenan sai mutum ya fita daga cikin me, ya fita daga cikin wannan hisar na cewa yanzu bai da lada, da cewa kuma za a iya mashi ma zai iya ma ko a mashi ukuba.
Uquba.
Kaga yanzu ya fita. Sau kenan masu kallon mu za su iya amfani da irin wannan, wato me ake cewa wannan amsa din a cikin kowace sallah ta nafila, in har suna da imani ko kuma suna da tabbacin cewa ba su da masani akan cewa shin ta tabbata a cikin addini ko bata tabbata ba.
To gafarta malam, daidai wannan gurin nakan zan so ya zama an ɗan yi mana bayani dangane da shin yaya za a yi mutum ya iya gane cewa ta tabbata ko bata tabbata ba, musamman ma da kuke magana akan cewa in mutum yana da shakku.
Na'am.
Za ga so da yawa wani ko wasu da zarar sun ji daga bakin malaminsu ya ce musu wannan abin an ruwaito daga annabi, to shi kenan, shi yanzu batun ko shakku ko wani abu da ya gushe, kawai yanzu ya tafi tun da malam wane ya gaya mu.
Na'am. Jayyid, wallahi alai zaman to na yi wata na kawo wata magana akan tambayan da kuka yi akai. Akwai jahili da ya kasu kaso biyu. Akwai jahili wanda suke ce mishi aljahilu alqasir da kuma aljahilu almuqassir. Jahili wanda yake alqasir, shi wannan ma'azur ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Jahili wanda yake alqasir ma'azuri ne. Mamanin ma'azuri, Allah zai masa afuwa, Allah zai karɓi uzurinsa. Me yasa Allah ta'ala zai karɓi uzurinsa? Saboda bai da imkaniyan da zai iya zuwa makaranta. Imkaniyan nan ba ina nufin ba mota ko babur ko abin da ya kama da haka. Wala Allah ma girma yanzu ya zo masa, yana zaune a ƙauye karkara ta yadda ba zai yi ba yanzu zai fito ya niƙi gari ya ci bari ta makaranta. Kuma inda yake zaune a ƙauyen misali tana yi ba malami wanda yake fitaccen malami wanda yake yayi karatu yayi ilimi irin na abin da shafi wato littattafai na fiqh ko abin da ya kama da haka. Hanyoyinsa shi wannan mutumin da haɗe suke na ya je ya nemi ilimi. To irin waɗannan mutanen aka iya ce musu me ake cewa Wato jahili ne amma wanda yake qasir. Da zai samu dama da shirye ki da je mi ya nemi ilimin addini don ya fahimci hakikanin menene addini, ko kuma ya je ya tambaya wurin waɗanda suke suna da masaniya akan abin da shafi matsala ta addini.
Na'am.
To amma bai da wannan hanya din, bai da wannan dama din. To wannan shari'a takan ce mishi jahili ne wanda yake ma'azur. Akwai jahili wanda yake shi ba ma'azur ba ne ba, gairul qasir, wato shi muqassir ne, ya taƙaita. Shine wanda yana da damar ya je tambayi malami, yana da damar in har ya ƙwanƙwasu wannan malamin ya ji wato amsan da ya bashi bai gamsu ba, yana da damar ya je wurin wani malamin wanda yake tunanin cewa ya fi wannan ilimi ko karatu ko abin da ya kama da haka, don ya tambaye shi akan abin da ya shafi al'amarin ibadansa. Yana da wannan dama da amma sai ya ƙi me? Sai ya ƙi zuwa, ko kuma ce sai ya ƙi yin amfani da wannan daman tasa.
Ya ƙi motsawa.
Ya ƙi motsawa. To wannan mutumin akan ce mishi jahili ne muƙassir, sannan kuma gairu ma'azur ne. Allah ta'ala ba zai karɓi uzurinsa ba, tunda da gangan ne ya ƙi tashi je nemi ilimi akan waɗanda suka sani. To bari in dawo akan abin da kuke tambaya akai. Mutumin da yake ya je ga malaminsa misali, ya gaya masa abu kawai, ko da malamin sa ya gaya masa kawai sai tashi yana aikata abin da malamin sa ya gaya masa. To idan yana daga cikin kaso na farko ne, ma'ana bai da hanyar da zai iya zuwa ya ƙara neman ilimi akan wani malamin sai wannan dole, to za mu iya ce mishi wannan mutumin jahili ne wanda yake ƙasir, wal zama to ma'azur ne. Kamar yanzu mutanenmu na karkara na ƙauye.
Na'am.
Yawanci malaman da suke tambaya ba su yi wani karatu ba na fiqhu ko na usul, kawai mutum ya sauke alƙur'ani ne ya dawo gida kawai yana rubuta mutane rubutun sha suna sha, sai ake ce mishi malam wani misali, kamar a ce mishi misali malam Tanko ko Ado ko abin da ya kama da haka, amma ba wai yayi karatu ba ne. Su kuma mutanen alƙarya ƙauye suna ganin shi a matsayin cewa mi malami, har ma ana ce mishi malam wani ko. To amma ai shi bai kuma bai ilimi ba. To wanda yake jahil qasir shi na ganin cewa wannan malami ne, kuma shi na ganin cewa yanzu bai da daman da zai je tambayi wani malami. Saboda kenan in wannan malamin na kusa da shi ya gaya mishi wani abu zai mi zai takaita da abin da ya gaya masa, zai gamsu kawai sai ya ci gaba da aiki.
Zai gamsu.
To wannan in har ya zama to bai da wata hanyar da zai je ya nemi wani malamin bai da wannan din na biyu na farkon, to ana iya cewa uzurin shi karɓaɓɓe ne. Wannan sallan tasa zai iya ba samu mai ake cewa lada ta hanyar mai ake cewa raja'i. In bai samu lada ta hanyar raja'i, zai iya samun lada ta hanyar mai al-inqiyad aw bil inqiyad. Zan yi bayani kan abin da ake nufi da bil inqiyad. Wannan kamar da shafi wanda yake alqasir kenan. Amma shi muqassir in ya san cewa wannan yana da iko ya je ne malami, amma sai ya takaita kawai da malami kwara ɗaya, kuma ya san cewa akwai malamai wanda suka fi wannan malamin karatu ko ilimi ko abin da ya kama da haka, Yana da iko ya isa gare su, amma sai ya ki zuwa ya tambaya, ko kuma kawai saboda bai ma damu da addini ba, bai damu da al'amuran abin da shafi ibadansa ba ko azuminsa ko abin da ya kama da haka.
Kuma yana da iko ya isa gare su.
Shi dai abin da dame su kawai kasuwancinsa ko kuma nomansa ko abin da ya kama da haka. Kaga duk abin da ke wannan, duk abin da ke ba addini bai kan damu da shi da kyau, amma ɓangaren abin da shafi janibin addini za ga yana wasa da shi, yana riƙon sakainan kashi akan abin da shafi wato addini. To kaga wannan ba za a ce mishi ba jahili wanda Allah gobe kiyama zai karɓi uzurinsa. Wannan jahili ne wanda yake muqassir, tunda shi yana da dama ya je ya tambaya amma kuma ki tambayawa. Saboda kenan shi irinsa idan ya ji malami ya ce sallah kaza ita ce kaza misali, sai ya aikata, alhali yana da daman da zai je tambayi wani malamin wanda yake yafi na farko karatu ko ilimi, sai ki tambayawa. To shi wannan bayan ba zai samu lada ba akan sallan da yayi, za a iya mishi uquba. Me yasa za a yi ma wannan jahilin muqassir uquba? Saboda yana da muqaddima, saboda kin tashin da ya je ne muqaddiman karatu ko muqaddiman sani ko muqaddiman tambayan wanda yake yafi ilimi. Dina da wannan muqaddima da amma yake tashi ya je mi ya taka rawa don ya wato kawar ma da kansa jahilci, sai ta wasa da addini.
Na'am.
To ta nan ta rashin kin tashin shi dai za a yi mishi uquba. Bayan haka kuma bai da lada akan abin da ya sallata. Na'am, zai samu ladan muka ce ta hanyar raja'i.
Raja'in shine inda muka yi bayani. In bai samu lada ba ta hanyar raja'i, zai iya yiwuwa ya samu lada ta hanyar abin da ake ce mishi wato bil inqiyad. Ma ma'anan bil inqiyad, wato shi yanzu ya sallaci kawai sallah ne kawai a matsayin sallama ma Ubangiji, miƙa wuya kawai ga Allah ta'ala. Ba wai ya sallaci sallan ba ne ba saboda tana mustahabi ko abin da ya kamata ka. A shi dai kawai ya ji an ce kawai mutum in yi kaza kamar ya miƙa wuya ne ga Allah ta'ala, to sai ya sallaci sallan saboda me? Al-inqiyad, saboda miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Ta wannan janibin zai iya samun mi? Zai iya samun lada ta al-inqiyad. To kuma sai zama tun mutane da yawa suke sallah ba ta wannan janibin ba ne, gafarta malam, tunda shi wani ma bai san meye bil inqiyad, bai ma sani ba. Shi wani kawai yana sallatan sallan shi ne ta tarawih ko ta nafila a matsayin cewa kawai an ci mishi mustahabbi ne, kawai ta haka yake sallata. Alhali kuma mustahabbin bai mi ba, bai tabbata ba. Sau kenan a nan zan karkare wannan bahsi din musamman akan abin da ya shafi ita wannan muqaddima din ko wannan tamhidi din, ya zama tuna shiga cikin abin da ya shafi bayani akan ita sallah din ta tarawih. Abin da nake so maimaita ko kuma in sake tunasar da wato masu kallon mu shine, idan mutum ya san cewa wannan sallan bai san hukuncin ta ba cewa mustahabbi ce ko ba mustahabbi ba ce, ma'ana bai da masaniya akan cewa ta tabbata a cikin shari'a ko bata tabbata ba, amsan da za mu baka shine mun faɗa amma babu laifi mu sake nanatawa, shine cewa ka sallaci wannan sallah ɗin da nufin cewa menene? Da nufin cewa neman raja'i wanda yake mutlaq matlubi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ina ƙaunan ko ina kwaɗayin Allah ya bani kawai lada. Amma ba ina sallatan sallan wannan nafila ɗin bace saboda cewa mustahabbi ce. Na'am, in wato shari'a ta tabbatar da cewa mustahabbin ce, to kuma sai ka sallace ta da niyan mustahabbin, saboda akwai nawafil masu yawa da me ake cewa shari'a ta tabbatar mana cewa menene mustahabbin ne. To kai kuma baka da me, kai da ba mujtahid ba, kai da kake muqallid, kai ba mujtahidi ne, ba tana ka iya gane cewa wannan ita ce ingantacciya ko wacce ita ce ingantacciya. Baka da wannan, kai lasta shay'an fi ma yata'allaka bima, kai ba wani abu ne a cikin abin da shafi wato neman ilimi na fiqh ko na usul. Kai kawai mutum ne wanda ke muqallid, koyi kake yi. Kenan lazim ne ka zanki tambayan wanda kake mujtahidin ka, ko ka koma cikin rasail din shi na amaliya kaga wace sallah ce wannan mustahabi ce, sai ka je can ka sallata. Ba kawai kaifa ma turid ba, ko kuma diyan da kake so. Idan ka ce zaka zan yin sallah diyan da kake so ba tare da irshadi ba, ba tare da neman wato irshadin marji'inka ba, to lalle za ka dangin yin sallah da sunan mustahabi ne, amma kuma mustahabi ba ce ba. In kuma ka yi haka ba da niyan wato neman raja'i ba wanda yake mutlak, to kuma za mu iya cewa baka da lada a kai.
Subhanallah.
An gane ko? Kaga mutum zai yi ta'ab, zai yi juhud, amma bila ajr wa bila thawab. Saboda kenan muna kira ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, sawa'un shi'a ne ko sunna ne, wannan bai shafi kawai 'yan sunna ba. Hatta a cikin wato alam ɗin tashayyu akwai mutane da yawa da suke juhala'u ne, wato ba su yi abin da ya shafi karatu ba, sai su zo su dinga yin abu wanda yake kawai ba tare da wato dalili ba ko kuma ilimi ba. Wannan yana ta faruwa har a cikin alam ɗin tashayyu. To wannan kuskure ne kuma. Ya kamata kada ka yi abu sai kana da masaniya akai, kada ka yi abu sai ka tambaya. Haka mutum mai hankali ya kamata ya kasance. Na'am, akwai wasu abubuwa daruriyatu dini, sallah, azumi, zakka, wannan bai bukatan sai ka ce daruriyatu dini ne wannan.
Sai dai ko juz'iyat ɗin su
An gane ko? Akwai abubuwan da yake dole ne zaman to kana tambaya, ba kawai diyan da kake so ko kuma zato ko ina ganin. Shari'ar mu ba ta da wannan, Malam Jamilu. Shari'ar mu wahayi ne saukakke, sunna tana nan wacce take ingantacciyar sunna din tana nan rubuce. In baka sani ba to sai ka tambayi malamai, sai su yi maka bayani. In kana so ma ka burge ni, to ka burge Allah akan yin sallah ta wajibi akan lokaci. Saboda da yawa mutane suna wani ishtibahi, sai mutum ya je ta nafilfili, ya gajiyar da kanshi akan nafilfili, amma sai lokacin sallah ta wajibi yayi sai ka same shi ma yayi ranar sallah ko kuma ya ƙinta akan lokaci. To ka san da sani cewa duk lokacin da za ka yi sallan nafila ka gaji, sai ya zamanto a sallan wajibi kuma baka yi ta akan yadda ya kamata ba, to fa waccan sallan ta mustahabi da kai ba ta da wani kima. Abin da ake nema gare ka, tsaya ka inganta wannan sallan ta wajibi wacce ita ce mai kitabun mawquta a wuyanka. Ka tsaya ka yi ta akan lokaci daidai.
In ka iya kiyaye sallah ta wajibi akan lokuta, to kuma babu laifi yanzu ka dawo akan sallolinka na nafila waɗanda suka tabbata akan cewa mustahabi ne, sai ka sallace su.
Na'am.
Kenan kaga addini kana shi bisa sani, Bisa basira, ba kawai yanda ka ga dama ba.
bisa basira.
Yanzu mutanen mu, musamman ma yanzu kowa ya koma, mutane sun koma yan sihiri, kawai sun koma yan tsubbo. Sallah fuffufu da kaga kawai wani abu sai ruwaya an fulan fulan, kawai sai ka tashi ka sallah. Ka tsaya ka inganta sallan ka ta wajibi wanda aka wajabta maka akai. Akwai wajibubuka ga sunan diya, ku tsaya ku amfana da wajibin awwalan, ya tabbata shi wajibin da kyau. In ya so sai a je a koma ma abin da yake wato mustahabi, a yi ta bincike akai. An gane ko?
Haka.
Tunda da yawa suna kallon mu yanzu, akwai mustahabi duk bai tabbata ba. In ka ki tashi cikin mutane ba kai wannan mustahabin, mutane ma suna kallon ka a matsayin kai yanzu kamar ma kai ba ma addinin kake ba, ko kuma ma kai yana shi mutum ma wanda ke sai ganin kamar ya fi ka. Alhali kai kana da ilimi akan cewa wannan ruwayan da'ifa ce akan wannan sallan da yake, shi bai ma sani ba. Amma shi kuma a lokaci guda da yake shi jahili ne, bai karanta ba, yana maka kallon a matsayin cewa kai ai kawai ya fi kama, tunda shi yana sallolin mi nafila. Kai kuma ka je kayi ma ta hakiki, ka yi bincike, ka ma gano su aslan ma kawai me ake cewa shuhuran littattafai ne kawai, bai da ma alaka da mustahabi ko ba mustahabi ba ne ba kai. Ban kuma ce ina kore mutane kada su yi mi ba, kada su yi mustahabi ba ne, Malam Jamilu.
Na'am.
Mustahabi akwai wanda yake ya tabbata, yana nan wurin suna ta tabbata, mutane su yi amfani da wanda yake ya tabbata a sallaci wanda ya tabbata. Amma wanda bai tabbata ba, mutane su daina wato yin addini yanda suke so, ko yanda kawai mutum ransa yake so. Kamar yadda yake faruwa yanzu, kawai mafarkai sun mana yawa a cikin addini. Yawancin mutane sun koma juhala, maimakon ga hakika su bi sun kibi, sai su koma kawai kan mafarkai mafarkai da sauransu, ko wani kissoshi, tunda shi dan adam yana son a kawo mishi kissa yanda za a dangi bashi tsoro ko abin da ya kama da haka, wannan ya fi tsaya ya saurare shi da kyau.
Subhana. Ko kissa mai kwaɗaitarwa.
Eh, amma an zo ɓangaren wanda shafi wato ilimi, sai ga kowa na rafa da ɗin ilimi, ba mai son ya riƙe ilimin. Kowa ya fi son wancan abin na kissa kissa wanda yake in kai kaza yanzu za ka samu kaza, in kai kaza yanzu za ka samu kaza.
Mai ƙyale.
Kowa ya fi son wannan bahasi ɗin akai.
Mai ɗan ƙyale-ƙyale haka dai.
To Malam Jamilu, Allahu alim. To dai wannan bari mu dakata a nan ka abin da ya shafi shi a tamhidiya ko kuma shimfiɗa kan abin da ya shafi wato sallah ta nafila bisura amma. Yanzu sai mu zo wa bisura khasa wa bil khusus, mu mayar da hankali ka abin da ya shafi sallah ta tarawihi, wacce ita ce kuma tassa muka yi duka wannan muƙaddima din don mu ga cewa shin ita yanzu menene mawƙifinta sallan tarawihi.
Tarawih.
Shin ita ma sallan nan ta tarawihi, shin ita ma tana daga cikin sallolin da in har mutum ya yi da sunan wato raja ɗinkin matlubiya mutlaka zai samu lada ko kuma zai samu lada ba?
Na'am.
Wannan tambaya ce.
Tambaya ce sosai.
Sannan kuma abu na biyu shine cewa shin idan mutum yanzu ya ji a tashar Alwilaya an ce sallan tarawihi ba ta da asali, sannan kuma tashri'i ne ko kuma shigar da abin da yake ba addini ba ne ba a cikin addini, sakin duk wanda ya yi abin da yake wato bai tabbata ba a cikin addini sai ya yi shi ya saka shi a cikin addini, shin zai samu lada ko bai samu lada ba? Shi ma tambaya ce za mu iya ba da amsa a kai.
Tambaya mai kyau ita ma sosai. Ga wata malam, muna da kusan kamar minti 2 haka kafin mu je hutu.
Saboda muna tambayoyi. La ba'as insha Allah. Saboda kenan za mu dawo akan ita wannan sallah ce ta wato yanzu ta sallah mai ake ce mata tarawihi.
Eh.
An gane ko? Saboda kenan yanzu wannan shine abin da muke so mu mai da hankali, Malam Jamilu. Saboda kenan masu kallon mu yanzu za mu dawo ne mu yi bayani akan abin da shafi ta sallar tarawihi. Amma kafin nan wurin, a wancan zama na faɗa nake cewa da mu da 'yan uwan mu Ahlus sunna ba mu da saɓani akan cewa akwai sallah ta nafila a cikin A cikin watan Ramadan.
watan Ramadan.
Mu muna da ruwayoyinmu, su ma suna da ruwayoyinsu. Nake cewa kawai ishkalin mu shine sallan tarawihi da ake yin ta a jama'a, wacce a zamanin manzan Allah na farko dai manzan Allah bai yi sallan tarawihi da nufin jama'a, ya yi sallan nawafil na Ramadan infiradi shi kadai, ba ma tare da iyalansa ba, ba tare kuma da waɗansu mutane ba, shi kaɗai sallolin da ake yi na nafila a cikin wato wata na me ake cewa sha Ramadan al-Mubarak.
Gidansa.
Bayansa akwai halifa na farko na al'ummar musulmi, shi kan kansa bai tara mutane ba bayan wafatin manzan Allah.
Na'am, to ina ganin daidai kan wannan gaba ɗin.
To la ba su insha Allah, la ba su Afwan.
Insha Allah ga wata wannan. Masu kallon mu masu girma, da yake yanzu mun zo kan gaba kuma muna daidai lokacin da za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na farko. Na haka za mu fatan kuɗin dakace mu ya zama ci gaban bayani ɗin idan muka dawo sai ya zama malam ya ɗora. Sai kuɗin jira mu.
Jari na yabon Fadima.
Jari na yabon Fadima.
Subhanaka rabbu datar da ni, kar ka bari a yau babu ni, abinda nake nufi ka sani, gidan Zahara muka yi sansani, wannan rahamar da kai tintini, gidan ta ka tattare rahama.
Jari na yabon Fadima.
Da tsira gun Nabiyul Huda, dan saka kagi yau har dada, Mahamud nake nufi Ahmada, wa alihi kamar sayyada, Hassan da Husaini na jaddada, abawa ballahi masu girma.
Jari na yabon Fadima.
Dole mu gaida baban Ali, Shehu nake nufi adali, mai haƙuri misalin Ali, da kai ya kamata na yi tozali. Ruhi kai ya bai hankali, El-Zakzaky hadimin Fadima. Komai ka ɗaga ba zai kai ta ba, yawan ilimi ba zai santa ba, ku bar leke ba kwaganta ba, tsoka ce jikin shugaba, wanda ya so ta bai fargaba, a gare ta na zo na ƙyale kuma ma.
Jari na yabon Fadima.
Me za mu faɗa akan sayyada, tsantsar bauta ta zama abida, girman ta yasa ta zama wahida, cikar haƙuri ta zama hamida, ta Allah masu kwana sujuda, kin cika cifi a komai na ima.
Jari na yabon Fadima.
Wace ya ce zan kwatanta da ke, na yi mata matsayi da da ke, banganta ba ba misalin yake, gonar zaki a barwa rake. Allah ke yake yi wa take, fansar masoya kiyama. Du matsayi kasan nata ne, sunanta irin na Allahu ne, fushin Allah cikin nata ne, farkon komai mahaifinta ne, mala'iku muridanta ne, wani motsi zan kwatanta da ita ma.
Jari na yabon Fadima.
Komai ka gani cikin duniya, kwari da tudu da samaniya, samu da rashi da ma dukiya, da za ka bi har zuwa jijiya, a buɗe ma dukan zuciya, don faɗi an ka ƙage su suma.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Don haka yanzu za mu koma wajen malam a cikin wannan bahasi da yake gabatar mana dangane da abin da ya shafi wato salatu tarawih. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakallah, kusan kun yi bayani akan cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ali wato bai yi wannan sallah a jam'i tare da jama'a ba. Hakanan kuma a zamanin khalifa na farko shi ma bai yi wannan sallah ɗin ba. To kusan daidai kan wannan gaba ɗin sai muka dakatar da ku saboda wannan hutu da muka je. Bismillah.
Na'am. Muna cewa sallah dai mai suna sallah da sunan tarawihi kuma a yi ta a jama'a. Manzon Allah bai yi ba, ya dai nawafil. Kuma kalman ta tarawih ɗin za mu zo mu ga me yasa ake cewa tarawih ɗin. An gane ko? Saboda kenan manzon Allah bai sallan tarawihi ba a jama'a. Za mu zo a hankula, muna da hadisanmu da muka hayya'a, za mu zo mu yi bayani. Saboda kenan in akwai masu hujumi ko kawo hari da abin da ya kama da haka, su biyo mu a hankula. An gane ko? Ba zai ba a daidai wannan zaman ko wannan rabin lokaci ɗin gaba ɗaya mu ce mu faɗi abin da muke so mu faɗa. Na'am, za mu faɗi abin da yake ya wato dama ta ba mu faɗa ɗin akai.
Abin da ya sauka na daidai wannan zama ɗin.
Abin da ya sauwaka. Manzo Allah bai sallan tarawihi ba da jama'a. Ya yi sallan nawafil a cikin shahr Ramadan a matsayin shi kaɗai. Hatta da iyalansa ma bai sallah ba.
Ba mu da ruwaya wacce ta zo mana cewa ana yin sallah ta nafila a jama'ance.
Wato a limanci.
A limanci.
Mm.
Wannan ko da hatta a cikin itar ɗin harka ta musulunci da ana yin wannan. Mutane su tashi suna wani liman ya jagoranci sallah kamar sallan qiyamul layl, tahajjud da sauransu.
Tahajjud ko abin da ya kama da wannan. Mm.
An gane ko? To wannan duk bai ba mu da ruwaya ko kwara ɗaya take cewa ka tashi kai sallah a matsayin cewa jama'a, matsayin jagoranci mutane a sallar nafila.
Wato ita sallar nafila ba ta da jam'i da yake.
Ba ta da jama'a, ba ta jami'i ne, gafarta malam. Sallar nafila kowa yakan yi ta ne a matsayin wato sallansa shi kaɗaya. Saboda kenan muna cewa manzon Allah bai yi ta ba a jama'ance.
Mm.
Ita sallan da yanzu ta samu suna da sunan cewa me? Sallan tarawihi.
Mm.
A zamanin khalifa na farko muka ce shi ma bai yi ba.
In ga wata malam, kafin a wannan ɗin da yake wani abu da ya zo min a rai da aka ambaci sallar nafila, to za mu ga ko in ce na tabbatar kila wasu daga cikin masu kallon mu za su ce to ai ana yin sallar idi, karamar sallah, babbar sallah, ana yin kuma jam'i, kuma su ma kusan ana kiransu salloli ne na nafila.
Na'am. Na'am. To wannan wannan in mun zo kuma to shi sa muka ba da wancan ka'ida din.
To yawa, na'am. Aha.
Muka ba da ka'ida ta farko, a shi sa muka ce ka'ida, ita ka'ida a matsayin me amfanin ka'ida? Duka formula kenan.
Mm.
Ita formula duka wani abin da zai zo sai aka sa shi a ƙarƙashin formula din.
Haka yake.
An gane ko? Mu a wurin mu yanzu me ake cewa sallah ta idi wajibi ce, ba mustahabi ba ce ba.
Na'am. Mhm.
An gane ko? A wurin mu sallan idi mece ce? Wajibi ce. Amma yaushe take zama wajibi? A lokacin da misali in akwai Imam yana cikin, yana tare da al'umma a bayyane take zama wajibi. Saboda kenan tun asalin ta dama wajibi ce.
Na'am.
Ba wai mustahabi ba ce ba. Asalin sallan idi ba mustahabi ba ce ba. Imam ina wajibi ce.
Wato gaiba ce ta sanya.
Kai ba ta samu mutane yanzu ake me ake zuwa a matsayin cewa sallan idi me ake cewa ta samu wannan. Nan ma akwai malamai da suke da bayani sosai, akwai maganganu.
Maganganu daban-daban. Mhm.
Saboda ba ina so in kawo bahasin ba ne ba.
To alhamdulillah. Wato ita istithna da ya ce ta fita daban a cikin waɗannan da ake bayan hadisi ake.
In ahsantum, bahasi ne wanda shi ma mai zaman kansa, kamar sallan juma'a ce.
Mhm.
Kamar sallan juma'a ce. Saboda ba na so in faɗaɗa bahasin ne kan ahsantum.
Haka ne ga wata malam. To insha Allah daidai wannan ai ya wadatar.
Jayyid jiddan. Kamar sallan juma'a ce.
Mm.
Sallan juma'a kaga me ake cewa yanzu da aya take cewa ya ku waɗanda kuka yi imani idan aka kira sallan juma'a, idza nudiya lis-salati min madha min yawmil juma'ati fas'au, da aka ce idan an kira sallah a ranar tashin a ranar juma'a, to kaga ranar juma'a nan wace sallah ce?
Mm. Mm. Min yawmil juma'ati. Mm.
Sallan azahar ce?
A'a, salatul juma'a.
Sallan asuba ce? Sallan la'asar ce? Kawai dai an ambaci ranar ce ta juma'a. Amma baka da dalili daga alkur'ani ka ce mana ita ce sallan azhar. Dukkan mutum duk iya ƙoƙarin sa ya kama dalili daga alkur'ani cewa sallan azhar ita ce sallan juma'a, ba mu da wannan.
Sai dai a ce tana zama a makwafin azahar ɗin.
Amma shine ba mu da wannan dalilin, wannan bahasi ne mai zaman kansa.
Mm.
An gane ko? Tunda mu yanzu a matsayin makarantar Ahlul Bait misali, wannan sallan ta juma'a da muke yanzu misali wajibi ce ko ba wajibi ce ba? Shi idan na yi ta yanzu ta isar min da in kawai ba sai na sallaci azhar ba, ko a'a ihtiyatan ina sallatan azhar. Akwai malamai wanda suke ganin ba na so in shiga wannan bahasin.
Eh, shi ma akwai maganganu da yawa.
An gane ko? Eh, ba na so in shiga. Ina so in dawo mai zaman kansa wanda da yana daga cikin abubuwan da za mu tarraha wanda suke da alaka da kawai keɓantan hukunci wanda yake a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wannan zai bahasi.
Wato dai bahasi ne mai zaman kanshi wata rana insha Allah.
Wannan kuma akwai wanda yake gabatar da shi wannan shiri din kan abin da shafi hukunce hukunce khasa a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Mu kuma yanzu abin da muke magana akai ya haɗa dukkan makarantu ne guda wato biyu, da makaranta ta Ahlul Bait da kuma ta ƴan uwan mu Ahlus sunna. Abin da muka samu wato inda muka samu haɗuwa da kuma inda ya samu muka samu me wato abin da ake ce mishi rashin haɗuwa akai, saboda mabani da kuma yanda istinbatin wancan yake, yanda yake bi ya tsamo hukunci da kuma yanda shi ma wannan yake bi ya tsamo hukunci akai. An gane ai.
Na'am.
Saboda kenan sallan tarawihi manzon Allah bai yi ba, ina ƙarnanatawa. Sannan kuma halifa na farko bai sallan tarawihi ba.
Mm.
Kawai sai zuwan halifa na biyu ne, Umar ibn Khattab, shekara ta 14 bayan hijira, shi ya zo da sallah ta me?
Bayan hijira.
Da sallah ta tarawihi a jama'ance.
Tarawih.
Dan ya zo ya samu mutane kamar yadda manzan Allah, kamar yadda su ya zo ya samu mutane suna aikatawa kamar a zamanin manzan Allah, kuma kamar a lokacin halifa na farko. Ya suke a wannan lokacin? Kowa kawai a cikin watan Ramadan yakan koma Wata zawiya ne a cikin masallaci ta nafilfilansa a matsayin shi kaɗai.
Kamar yadda annabi ya koyar da su.
Kamar yadda manzan Allah ya koyar. Su mutane da haka suka sani. Shi sa a wannan lokacin ba ma wanda yake tunanin cewa bari a zo a haɗe a yi mi a yi jam'i. Amma zuwan halifa na biyu sai ya zo yana ganin cewa wancan na sallah a can, wancan na sallah a can, wancan na sallah a can. Sai ce me zai hana mutane su haɗu su samar da jagoranci ko limanci a cikin sallah ta nafila, ta cikin sallah wannan ta tarawihi din? Daga nan kawai sai ya mi ko ya ce me zai hana, sai kawai ba da umarni da azan ki haɗewa kawai ana mi azan ki haɗewa ana yin sallan jam'i, wato amma sallah ta nafila.
Ana yin sallar jam'i a matsayin jam'i.
To daga nan ne wannan sunna ɗin ta samo asali.
Za a kira abin sunna kenan?
In na ce sunna, ai shi sa ka san in ka lura yawanci in nakan faɗi sunna nakan ce sunna sharifiya. Masu bibiya na yawanci in suna lura nakan ce sunna sharifiya ko sunna sahihiya. Amma nan da nace sunna ai kaga na yi shiru, ban haɗa ta da sahihiya ba ko sharifiya. Wannan yake nuna cewa wato a mahanga ta a matsayin ɗalibi wannan ba sunna bace take sharifiya wala sahihiya. Saboda na farko sunna shine abin da manzon Allah ya yi. Sunna ta'arifuha in mun koma istilahi shine me? Qaulun nabiyyi, fi'lun nabiyyi, taqrirun nabiyyi. Bi ibara ukhra mukan ce ma'sum. An gane ko? To kuma sai ya zamanto wannan ba aikin annabi ba ne, wannan ba faɗan annabi ba ne, sannan kuma ba a yi gaban annabi ba ya gani a zamaninsa, bai ga waɗansu mutane suna yin sallah ba da sunan sallan tarawih sun mata jam'i ya gani ya yi shiru, ba a yi wannan ba. Kaga da ka ce sunna, kaga yanzu a ta'arifi na sunna yanzu babu ita wannan sunna ɗin kenan, saboda ba ta ba ita dai ba aikin annabi ba ce. A yi jam'i a nafila a cikin watan Ramadan ba sunnan annabi ce, saboda ba ta daga cikin sunna, bai aikata ba, ba ma shi ba, hatta halifa na farko kaga shi ma bai aikata ba. Me yasa bai aikata ba? Shi bai da masaniya akan cewa sunnan manzo Allah ce, shi bai aikata ba. Kaga dai ya san ba sunnan mace ta manzo Allah, sai zama to shi ma bai mi ba, bai aikata ba. Amma zuwan halifa na biyu sai ce a'a, shi yana ganin cewa haka ya kamata a yi, maimakon mutane su dinga warewa suna kowa nan sallan shi daban-daban, to ya kamata a haɗe. Shi kuma addini ba ana cewa ya kamata ba ne. Shi addini ba ana cewa ya kamata ba ne. Addini akan jira manzan Allah ya bayani, sahabban manzan Allah su ɗauko bayani daga manzan Allah su ce ga abin da manzan Allah cikin sai mutane su aikata.
Kamar yadda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake jira daga Ubangiji mahalicci.
Shi ma baya abin da ya ga dama ne. Wannan duk mun sha faɗa, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, an gane ko?
Gaskiya ne.
Saboda kenan shi ma yana jiran a bashi umarnin cewa i wannan sai yayi, kada ka yi wannan kuma sai da mai ake cewa kada ka yi, sai zama to ba aikata ba. Saboda kenan addini ba ina ganin ba ne. Saboda kenan wannan shine asalin samo tushe na sallan tarawih a cikin musulunci. Saboda kenan sai zama to halifa na biyu ya shigar da abin da yake bai tabbata a zamanin manzan Allah ba, bai tabbata a zamanin wato halifa na farko ba a cikin musulunci. Saboda wannan ba sunna bace sharifiya, ba sunna bace sahihiya, an gane ko?
Na'am.
Wannan ijtihadin shi halifa na wato biyu ne. Duk da ke a wancan zaman na ce ijtihadi wato su a mahangansu idan ka yi daidai akan baka lada biyu, idan ka yi kuskure kuma akan baka lada kwara ɗaya. To a nan kaga ai ijtihadi ne fi qibalin me? Fi qibalin nas. Ijtihadi ne fi qibalin nas, ma'ana yanzu ya zo da abin da yake nassi bai zo da shi ba.
To.
Ka zo da abin da nassi bai zo da shi ba daga manzan Allah, ko manzan Allah bai aikata ba, ko kuma ba a yi gaba gare shi ba, bai hana ba, me ake cewa a yi aikin gaba gare shi ba a aikata ta ba, bai takariri ba, bai imda'in wannan aikin ba, an gane ko?
Wato ba aikata ya tabbatar ba.
To ya zama to bid'a ne, sunna ce sayyi'a ba hasana ba, sannan kuma ba ta da tushe daga a cikin musulunci. Saboda kenan tunda ba ta da tushe a cikin musulunci, sai mu koma kan ka'idan da muka dora ta me, ta al-hurma at-tashri'iyyah, wadda muka ci tana da sura guda biyu.
Na'am.
Suran ta farko a nan wurin takan hau shi halifa na biyu. Mece ce wannan sura ɗin? Na farko dai ya san cewa
Ba shari'a ba ce ba.
ba sunna bace ba, shari'a bace ba. Sannan duk da haka yayi mi Ya samarwa da mutane cewa su aikata wannan aiki din a cikin wata na Ramadan, su ci gaba da aikata wannan aiki din. Kaga wannan kenan. Waɗanda kuma suka yi koyi, su ba su yi bincike ba, za su shiga cikin sura ta nawa? Ta biyu.
Ta biyu.
An gane aiko?
Haka ne.
To yanzu ba zan so in takaita ba a nan hukunci ne, ba zan yi hukunci ba. Almuhimmi na tabbatar, abin da nake so in tabbatar shine cewa sallah ta tarawihi manzon Allah bai yi ba, sannan kuma halifa na farko na al'ummar musulmi a wannan zamani dan, wato Abubakar ibn Abi Quhafa, shi ma bai yi ba. Wanda ya zo ya samar da ita a matsayin ibda, a matsayin wato bid'a, shine halifa na biyu, wato Umar ibn Khattab.
Na'am.
Malam Jamilu, bari in zo maka bayani akan me ake nufi, yanda malaman lugha suka kama menene ake nufi da shi wannan tarawih din.
Eh.
Kalmar nan ta tarawih, zan koma littattafai na harshen Larabci, ga masu buƙata suna iya komawa idan na ba da masdari. At-tarawih, at-tarawihu jam'i ne wani mamana in an ce tarawih yani jam'i ne shi akan kanshi, kalmar ta tarawihi jam'i ne. At-tarawihu jam'u tarwihatu ne, tarwihatu. Wa hiya fil asl al-jalsatu madha, aw bi qira'a ukhra al-jilsa wa laysa al-jalsa. Wa hiya fil asl shinu? Al-jilsatu mutlaqan. Abinda ake nufi da tarawihi, shi tarawihi jami'i ne na me? Tarwiha. Tarwiha kuma shine menene? Asalin tarwiha shine wato zama. Zama kawai shine tarwiha, ya ce tarwiha. Yace thumma summiyat biha aljalsatu allati ba'da arba'i raka'atin fi layali shahr Ramadan li istirahati nasi biha. ثم سمي أيضا كل أربع ركعات ترويحة، وهي أيضا ماذا؟ اسم ل20 شنو ركعة في الليالي نفسها.
Na'am.
Yake cewa an ambaci wato tarwihatun ne, an ambaci wannan zaman ne da tarwiha saboda akan zauna duk bayan raka'o'i guda huɗu idan mutum yana cikin karanta, yana cikin sallatan salloli na nafila, idan ya sallaci raka'a guda huɗu sai ya tsaya ya huta. Wannan hutun shi ake ce mishi tarwihatun. Jami'in waɗannan hutattaki ɗin, misali za ka yi kamar raka'a 20, kaga duk kayi raka'a biyu ko huɗu sai ka zauna. Wannan zama akan ce mishi menene? Tarwihatun ne. In kai zama, in kai raka'a biyu kuma sai ka zauna ka huta, kaga ya zama to tarwihatun ne. Ko in kai raka'a huɗu sai ka tsaya ka huta, ya zama to mi? Tarwihatun ne. Jami'in shi gaba ɗaya shi ake ce mishi menene?
Tarawih.
Tarawih. Yake cewa to an ambaci ita wannan jalsa ɗin ce, au jilsa, ina cewa jilsa, jilsa walisa jalsa. An ambaci ita wannan jilsan ne saboda duk bayan raka'a huɗu idan mutum ya sallace su a cikin nafila ta Ramadan yakan zauna ya huta. Su mutane sukan zauna su yi su huta. Maza li istirahatin nasi biha, bi hazihi shinu, bi hazihi nafila.
Na'am.
Yake cewa sannan kuma an ambace ta da tarwihatun ne saboda me? Saboda wato duk bayan raka'o'i guda huɗu kan zauna. Yake cewa sannan kuma suna ne na me? Na raka'a 20 da ake sallatan su a cikin darerai na watan wato Ramadan Mubarak.
Ramadan.
Wannan raka'a 20 ɗin da ake sallata na nafilfili, to sunan su menene? Tarwih, ay maza at-tarawih. Yake cewa kamar yadda a cikin littafi na Fathul Bari yake cewa summiyat as-salatu fil jama'ati fil layali Ramadan at-tarawih. An ambaci sallan da mutane suke sallata ta nafila a jama'ance a cikin wata na shan Ramadan al-Mubarak da tarawihi ne. Me yasa? Li'annahum awwal ma za ma ijtama'u alaiha. Saboda su ake cewa ita ce farkon wacce aka haɗu da sunan mutane, da sunan wato manya da ƙanana, a haɗu a jama'a a sallaci ita wannan sallah ɗin. Shi sa aka ambaci da cewa menene? At-tarawih. Saboda akan sallace su duk bayan raka'a biyu ko bayan raka'a huɗu sai a zauna a yi a huta.
Na'am.
Yake cewa kanu yastarihuna baina kulli shinu taslimataini. Mutane sukan huta a tsakanin Duk sallama guda nawa? Guda biyu biyu biyu.
Guda biyu.
Shi sa aka ambaci da cewa menene? Salatu shino at-tarawih.
Tarawih.
Wannan in ka koma kamar cikin shi littafi na Fathul Bari, irin su Irshadus Sari, irin su sharhi na Zarqani, duk zaka iya samun waɗannan bayanai din. Sai mu dawo a wajen Ibn al-Asir al-Jazari. Yana da hadisi shi ma yake cewa salatu tarawih, yake cewa salatu tarawih, yake cewa li'annahum kanu yastarihuna baina kulli taslimataini. An ambace ta da sallan tarawihi ne saboda mutane sukan huta a tsakanin duk sallama nawa? Duk sallama guda biyu. An gane ko? Baina kulli taslimataini.
Na'am.
Ɗazu na ce wato raka'a guda, taslimataini ma'ana sallama guda biyu. Sallama guda biyu shine duk bayan raka'a biyu sai ahsantum.
Raka'a zai zama raka'a huɗu kenan.
Duk bayan raka'a biyu akwai me? Taslim, akwai salam cewa. Duk bayan raka'a biyu akwai salam cewa. Raka'a huɗu tana da wato sallama guda biyu.
Na'am.
To an ambaci sallan tarawihi ne saboda me? Saboda mutane sukan tsaya su huta duk bayan raka'a nawa? Hudu.
Huɗu.
Bayan sallama nawa? Biyu.
Wato wannan kamar suna bayani ne a zamanin su kenan, inda na ga daga baya al'amarin kamar ya caccanza.
Na'am. Ba wanda zo, ba wanda zai ce manzon Allah ya ce, ba wanda zai zo. Ko da akwai inda aka ce manzon Allah ya ce, za mu zo da hadisin.
A batun wannan bayanin da suke na batun cewa an ambace ta ne da wannan suna saboda wannan zaman da ake bayan kowace raka'a huɗu a ɗan huta.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Ahsantum, na'am.
Shi nake cewa zamani yana tafiya kuma sai ya zama yanzu mun zo lokacin da kusan da an caccanza waɗannan ma.
Yana tafiya, eh. An ce sosai sosai.
Saboda yanzu za ka ga kamar dai iya kiyayewar da ne za a yi raka'a 10 sannan a huta.
Da an yi sallar insha'in nan kai tsaye za ta shi aikanta sosai, ba a huta.
Da ana za a yi ta yi ne har sai an gama 10 ɗin nan. Sallama biyar.
Eh, ba ma a hutawa.
To sannan ma za a huta da ma'ana dai an kammala shi kenan.
Sai an kama santum, yanzu ba a wannan hutan ai. An gane ko? Yanzu tunda mutum ya tashi ya karanta mudhamatan kawai zai Allahu akbar ya kiran da ne ya dawo haka sai ci bari su kammala da mutane. In suka baki ɗaya a ƙarshe sai a huta ɗin. Yake cewa wa tarawihu, yake cewa jam'i ne na tarwihatun, wa hiya madha? Almarra alwahida min arraha. An gane ko? Wannan a cikin ina za mu samu wannan littafi a cikin wannan, in an koma a cikin misali an-nihaya na shi al-Jazari Ibn al-Asir za a samu wannan bayani din.
Na'am.
Bayan shi akwai wato Ibn Manzur inda yake cewa at-tarawihu, yake cewa shi ma jam'u maza jam'u tarwihatu ne, jam'u tarwihati, wa hiya al-marra al-wahida min ar-raha taf'ilatun minha. Yake cewa misal shino taslimatun min as-salam. Ibn al-Manzur a cikin littafin shi mai suna Lisan al-Arab shi ma ya kawo wannan. Yake cewa tarawihi jam'i ne na mi? Tarwihatun. Tarwiha shine me ake cewa zama so ɗaya saboda a huta. An gane ko? Yake cewa wazaninsa kaman wazanin menene? Kaman wazanin ka ce me? Taslimatun ne. Ma ma'ana taslimatun? Wato minas salam, salam cewa daga sallama. Salam cewa daga sallama.
Daga sallah.
Daga shine salam cewa daga mi? Assalam.
Mhm.
Taslimatun minas salam.
To.
Eh, taslimatun minas salam.
Minas salam ba minas salat ba ashe.
Ahsantum, taslimatun minas salam.
Aha. Na'am.
Wato salam cewa daga sallama.
To fa. Wai.
A haka ke a Hausa kenan.
Mm.
Shine me ake cewa taf'ilatun minha. Wa tarwihatu fi shahr Ramadan, yake cewa summiyat bidhalika li istirahatil qawm. An gane ko? Saboda kenan tarwihatun, wannan jilsa din ko wannan hutu din da ake yi a cikin watan Ramadan, an ambaci wannan sunan na tarwihatun ne saboda mutane suna hutawa bayan, yake cewa li istirahatil shino alqawmi ba'da kulli arba'i raka'atin.
Mm.
Bayan duk ra'o'i guda huɗu mutane sukan tsaya su huta.
Za a ɗan zauna a huta sannan a ɗora kuma.
Ya zo a cikin hadisi yake cewa salatu tarawih li'annahum kanu yastarihuna baina kulli taslimatayn. Wannan duk mun yi bayani akan shi. Ana iya koma shi wannan littafi na Lisanul Arab za a ga shi ma wannan bayani din.
Na'am.
Idan mun koma a cikin wani hadisi wanda Al-Kuhulani mutumin Yaman shi ma ya kawo mana, yana cewa ga hadisin yana cewa wa amma tasmiyatuha bitarawih. Wannan me yasa ba a nuna mana ba? Saboda wato bai buƙata. Duk in an koma a cikin akwai hadisi yakan zo a cikin littattafan luga bayan sun yi ta'arifin me ake cewa madda ta misali lafazi kaza, sai su kawo hadisi.
Malam, hadisi ne kenan ko ta'arifi da zauna? Aha, kalma ɗin. Eh, haka ne. Haka ne.
Kaman a ɗabi'atan littafi na Ibn al-Asir wato an-Nihaya kan kawo irin waɗannan, wato kamar su Lisan al-Arab in su kawo kaman madda ɗin kalma sai su kawo wani hadisi ko aya wanda yake da alaka da ita wannan kalma ɗin.
Mm. Haka ne.
An gane ko? To yake cewa wa amma tasmiyatuha bitarawih Faka'anna wajhahu ma akhrajahu al-Baihaqi min hadith shinu Aisha. Qalat, yani Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yusalli arba'a raka'atin fil layli thumma yatarawwah fa atala hatta rahimtuhu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ita kenan. Hadisi har zuwa ƙarshe yana cewa fa in sabata, shi bai haƙi na cewa fa in sabata, idan hadisin ya tabbata, fa huwa aslu madha fi tarawuh. Wannan shine asalin da aka samu mai tarawihi, wannan hutun.
Wannan Na'am.
An gane ko? Yake cewa fa huwa aslun fi tarawuhi madha tarawuhil imami fi salati tarawih. In har hadisin wannan wanda ya zo a cikin littafi na Baihaƙi in har ya inganta, to za mu iya cewa ashe asalin tarawihi daga nan ne aka samu sa. Amma sai yake cewa mi? Sai yake cewa akwai iskali a cikin hadisin. In ji wa shi Baihaƙin ya ce wannan hadisin hadisi ne wanda Almugira ibn Maza Diyab shi kaɗai kawai ya taƙaita da hadisin, shi ɗaya ne ya kawo wannan hadisin duk cikin malaman hadisi. Bayan haka sai ce walaysa bil qawi. Sai kenan hadisin me ake cewa bai da mi mai rauni ne, da'ifi ne, saboda shi kaɗai shi wannan Mugira ɗin, Almugiratu ibn Maza ibn Diyab, shi kaɗai kawai zo da wannan hadisin duk cikin ruwat ɗin hadisi.
Da'ifi ne.
Kuma bayan haka dama shi mutum ne wanda yake laysa bi qawi. Saboda kenan me yake cewa shi Alkuhulani? Yana cewa amma tasmiya na tarawihi da aka bata sunan sallan tarawihi, yake cewa faka anna wajhahu, kai ka ce fuskan da aka bata na cewa wannan sallan sunanta sallan tarawihi, kai ka ce kamar abin da Baihaƙi ne ya fitar da shi a cikin hadisi daga Sayyida Aisha. Tana cewa ita Sayyida Aisha, manzan Allah ya kasance yakan sallaci raka'o'i guda huɗu a cikin dare, sannan sai ya tsaya mi, thumma ya tarawwah. Bayan ya sallaci raka'a guda huɗu sai ya tsaya mi, ya huta.
Ya huta.
Fa atala, sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana ta wannan sallan raka'a huɗu sai ya tsaya huta. Hatta rahimtuhu, take cewa har sai da na tausaya masa a nan wurin. Rahimtuhu na wato jinƙai ne, amma yana nufin cewa menene?
Tausayawa.
Tausayawa ne. Zuwa ƙarshen hadisin. To shine Baihaƙi ke cewa fa in sabata, in wannan hadisin ya tabbata cewa misali ingantaccen hadisi ne, kenan fa huwa aslun ne, wannan shine asalin fi tarawuhi maza, fi tarawuhi al-imami fi salati tarawih. Ashe in har hadisin ya tabbata, to wannan shine asalin da aka samo na in liman yana jagorantar mutane sallan nafila a jama'ance, sai ya tsaya su dan huta, shi ma ya huta. Ta nan ne aka samu shi asalin me ake cewa tarawihi din ko hutu din.
Wato tarawih, ikon Allah.
A tarawih shi hutun.
Haka ne.
An gane ko?
Malam, muna da minti 2.
Amma sai yake cewa me? Sai yake cewa gaskiya kuma shi wannan hadisin bai mi ba, bai tabbata ba. Dalili, mutum ɗaya ne kawai rawaito wannan hadisin, shine wannan Mugira ɗan Diyab ɗin, shi kuma laysa bi qawi. Sau kenan ba hadisi ne wanda yake ingantacce.
abin dogaro
Kuma inda a ce ma muna da lokaci kamar da kun ci sauran minti 2, da ma mun nuna masu kallon mu sun ga hadisin da idan su. Amma insha Allahu azim zuwa zama na gaba za mu yi ƙoƙarin haska mana shi hadisi din da a cikin littafin na shi wato me ake cewa da kuma bayanin da muka ce wato laysa bi qawi din da sauransu.
Haka ne. Da kuma shi bayanin
An gane ko?
Haka ne.
Bayan haka kuna ce mini lokaci saura minti 1 ko 2 da sauransu.
Yanzu ɗayan da ma ya saura.
To akwai Turaihi, yana da littafi mai suna Majma'ul Bahraini, shi ma ya kawo abin da ake nufi da tarawih, yake cewa tafa'ul ne min raha li'anna kullam min al-mutarawihaini yurihu madha sahibahu. Da wancan da wannan kowa kan tsaya, me ake cewa, ya sa wancan ya huta, wannan ma ya sa wancan ya huta. Misali kamar liman da mamu, in ya tsaya kaga sai tsaya ko in ya tsaya hutu su ma sai tsaya mi, sai tsaya hutu. To lokaci yayi.
Na'am.
Akwai tatimma ɗin kalamu ɗin shi zancen shi Turaihi, insha Allahu azim zuwa zama na gaba sai zamanto mun ɗora daga shi bayanin nasa, ta yadda zamantowa mun faɗi duk abin da shi ya kawo a kai. Bayan nan kuma sai mu shiga cikin munakashan hadisai da abin da ya kama da haka. Yanzu karatunmu gadan-gadan yayi zai tarkizi ne akan ita sallanta tarawihi.
Na'am. Tarawih. To alhamdulillah. Jazitum khairan insha Allah.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, kamar da yadda aka saba a daidai wannan lokaci za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, Wanda kuma idan mun dawo za a buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunanku. Sai ku ɗan dakace mu.
Zahara diyar bashari, ga tsokar jikin bashari, mai asali cikin bashari. Zahara matar Ali, uwar Hassanain mai asali. Ya Zahara diyar asali, ke ce tsokar jikin bashari. Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ya Allah, bani bani ka karan rabbi ka tallafa lamari. Ya mai kashewa ya raya, rabbi ka ɗaukakan kadari. Kama madogara ta da aiki na ka kayan cikin kudiri. Dan tarbar da kai wa Muhammad ran mi'raji ya ƙadiri.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Salli salatu salli salamun gun manzo kasa ahaluhu. Salatun lahi salamun lahi jalla jalalu wa sha'anuhu. Don kulli yawmin fi sha'anin kashi kalqadaruhu. Khususan ma ahalil kisa'i har izuwa ga muntaziri.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Sahabban nan masoya annabi su na saka cikin shi'iri. Al-Musawi Fodi Maulana sahibin zikiri. Labbaika baban Suhaila da Ali sahibin sabari. Ya mazalumi ya magasubi Allama abun fahari.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ya Zahara salamu alaiki maulati ki ban madadi. In sha in tare yaban ya Zahara uba adadi. Ke ce ɗai muradina ya kakar Zainal Abidin. Ya azara ki bani masauki lamun can diyar bashari.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ke ce mai uba da Muhammadu manzo sayyidul mursalin. Ya mai uwa da Khadija tal kubra ummul mu'minin. Ke ce mai miji da Imamu Ali amirul mu'minin. Ga babar Hassan da Hussein tsokokin jikin bashari.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Da haifarki Allah ya sa miki suna Fatima Kausara. Da ke ce ya share kuka na Muhammadu zahirin Kausara. Ga inna abaina kalkausara aka bashi ke Zahara. Ke tsokarsa ce ya baro ki a janna cikon jikin bashari.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da kuma maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar da yadda a sanarwa ta gabata, a daidai wannan lokaci za mu kasance tare da ku masu kallon masu girma ta hanyar wato ku kira sa ku yi bayani dangane da abin da ya shafi wato ko tambaya ko kuma ƙarin haske akan wannan bahasi da muke gabatarwa ko kuma turo saƙonni. To amma yanzu zan fara da saƙonni kafin mu ji daga gare ku. Akwai wannan saƙo ɗin da yake magana ke cewa daga Muhammad Jawad Kaugama, Alwilaya TV, Allah saka muku, Allah ya haskaka muku zukatanku kamar yadda kuke haskaka mana namu. To sai dai ga dukkan alamu, to na'am, ashe sunan ya gabata, Muhammad Jawad. To Malam Muhammad Jawad, muna godiya sosan gaske. Bayan shi akwai wannan bawan Allah yake cewa assalam mai gabatarwa, a gaida man da Sheikh Muhammad Ali, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara wasu jagora, hafizahullah, kariya da lafiya, Allah ya fiddo mana su daga hannun wannan muguwar gwamnati. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya.
Muna godiya Malam Sa'idu.
Bayan shi akwai wannan yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa tare da fatan alheri Ga dukkan ma'aikatan wannan tasha mai albarka. A miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali, ku tashi lafiya. Saƙon daga ainihin Umar Zubairu Saminaka. Malam Umar, muna godewa sosan gaske.
Mun gode sosai.
Bayan shi akwai wannan bawan Allah da yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, barkanku da wuni. Ina wa babban bako Malam Muhammad Ali barka da wuni. Allah ya kare ya ƙara fahimta." Daga, to ashe baiwa Allah take cewa daga Halima Nijar Yamai. To Malama Halima, kima muna godiya sosai da wannan saƙo naki.
Godiya sosai.
To assalamu alaikum Malam Abdullahi Saleh, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Abdulmalik Sale, Abdulmalik Sale, ba Abdullahi ba.
To Abdulmalik Saleh.
Na'am.
To, na'am.
Daga Jigawa State.
Aha, daga Jigawa State.
Eh.
To alhamdulillah, mune muku barka, mune muku barka da shigowa. An wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya murnan mu na Maulidin Sayyida Zahra.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Da Allah ka isar mun da gaisuwa ta gurin Sheikh Muhammad Ali.
To alhamdulillah, Sheikh yana jin ka kai tsaye.
Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Da kuke yi.
Na'am.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Ilahi
Insha Allah, tashi lafiya.
To mun gode.
To Allah ya sa, mun gode sosai.
Gode.
Masha Allah.
Masha Allah, mun gode. To da yake dama akwai sako a gabana kafin shi wannan kira din ya shigo.
Na'am.
Yake cewa, "Salam Alwilaya TV, a gaisar min da, to a miƙa min gaisuwa ta ga malam, ina muku fatan alheri, dan Allah a turo man wannan karatun, na gode." Daga Salisu Abubakar Funtuwa. To assalamu alaikum Malam Murtala Muhammad daga Katsina. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun sami tangarɗa ko kuma layin nasa ya tsinke, da fatan zai sake jaraba neman mu. To wannan saƙon dai wanda na gama karanta daga Salisu Abubakar Funtuwa. To Malam Salisu, muna godiya sosai. Akwai kuma wannan bawan Allah shi ma yake cewa, "Assalamu alaikum."
Mun gode sosai.
To assalamu alaikum Malam Salihu daga Ghana.
Alaikum assalam. Da farko ina gaida kai mu gabatarwa da Malam Ali.
To muna amsa, muna godiya sosai.
Wallahi gaskiyan maganan kuna tausaya ma al'umma na zama ba su sani ba.
Na'am.
Wallahi domin wanga shiri naku Wilaya, Allah mutum na sanin abin da yake ciki.
Haka.
Kuna gyara mana addinin mu, wallahi mun ga mun gode ƙwarai.
Na'am.
Salamu alaikum.
To alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun gode sosai.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya amfana da mu gaba ɗaya. Da yake ina dab da zan karanta wannan saƙon na wannan bawan Allah yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana.
Na'am.
Sako daga Abdulsalam bin Lawal." To Malam Abdulsalam, mu kai ma muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai kuma Allah ya tsawaita rayuwanku.
Muna muku fatan alheri. Assalamu alaikum Malam Yahya Ibrahim.
Wa alaikum assalam. Gafata malam, an wani lafiya ƙoƙari?
Lafiya kalau, alhamdulillah, da fatan kuma kun wuni lafiya. To ga dukkan alamu an samu tangarɗa, da fatan zai sake jaraba neman mu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Akwai wannan saƙon wanda shi ma ya shigo yake cewa, "Salam Alwilaya TV Hausa, muna jinjina a gare ku, muna roƙon Allah ya bamu ta'ala ya bamu ikon tallafa muku, muna gaishe da malam." To assalamu alaikum Malam Ahmad Chaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, malam, an wani lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ina gajiya?
Malam, yaya kwana biyu a lokaci?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, kwana biyu mun dan je bulaguro kuma Allah ya dawo da mu lafiya.
To alhamdulillah.
To masha Allah, masha Allah, sannu da dawowa.
Yaya ma'aikatan Alwilaya duka duka, kowa da kowa suna lafiya?
To alhamdulillah, kowa yana lafiya. A ɗan saurare mu ta waya, a rage sautin talabijin.
Allah ya saka mai da alkhairi.
To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya.
Amin, amin. A rage
Muna fatan alkhairi ga malam da sauran ƴan uwa da sauran malamai gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi.
To masha Allah.
Ahsantum kathiran, nashkurukum.
Muna godiya sosai, kuma muna fatan za a ɗan dinga rage sautin talabijin sai ya zama an saurare mu kai tsaye ta waya ɗin kawai. Muna godiya.
Allah ya saka da alheri. To da yake ina cikin karanta wannan saƙon yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, muna jinjina a gare ku. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tallafa muku. Muna gaishe da malam, Allah ya ƙara basira. Saƙon ya fito ne daga Malam Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Mato. Malam Gambo, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Akwai to wannan kamar saƙon da suka turo ba shi da alaƙa da wannan, kamar suna neman wani abu ne. To ina ganin gafarta malam, kamar zan dawo gare ku in dai ba ko in na koma can baya na ga kamar na tsallake wasu saƙonni.
Na'am.
To yanzu haka muna da kira insha Allah. Assalamu alaikum Malam Harun.
Nace na daɗe ina ƙoƙarin laluban ku, amma sai yau Allah ya bani sa'a na same ku.
To ikon Allah, to muna yi muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Allah sarki. Allah sarki.
Bismillah.
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku da kuke gabatarwa.
Na'am.
Gaskiya ba abin da za mu iya cewa sai godiya.
To masha Allah, mu ma muna godiya.
Haka ne. Kuma muna godiya sosai.
Mutaba.
Saka da alkhairi.
To masha Allah.
A isar mun gaisuwa ga malam.
To insha Allah yana jin ka kai tsaye, yana sauraron ka.
To masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci.
Ƙara masa basira, Allah ƙara masa basira da azaka.
Amin.
Ilahi, ilahi ajibi ya Allah.
Allah ɗaukaka gidan TV na Alwilaya, mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
To masha Allah, mu ma mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Muna godiya.
Yawwa, Allah ya kiyaye.
Mun
To masha Allah,
Sai wani kira na
gode insha Allah.
shukran.
biyu insha
Insha Allah. Ahsantum, ahsantum sosai, muna godiya.
Mun gode sosai.
Yawwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah, muna da bako daga Burkina Faso, ko zai gaya mana sunansa? To ga dukkan alamu layin nasa ya yanke, muna fatan zai sake jarabawa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. To ga wata kamar yadda nake cewa dama akwai yiwuwar kila in dawo gare ku.
Na'am, labas.
Akwai wani bawan Allah da ya turo yana cewa shi ya sanya akwai wasu sakonnin wani lokaci kamar sai in ga, amma dai shi wannan yana tambaya ne akan cewa da Allah yana fatan, to ga dukkan alamu ana gaya mun kuma. Malam Ahmad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna cikin magana na teku ya kita.
Eh na'am, to mune muku barka da sake dawowa.
Insha Allah malam, ina ma malam fatan alkhairi da yan uwa gaba ɗaya.
To muna godiya sosai, muna muku fatan alkhairi kuma.
Ina ma yan uwa na duniya musamman ahal mafi ahal baiti maulidin murnan maulidin sai da Fatima Allah ta'ala ya ba mu ladan da ke ciki.
Salamullahi alaiha.
Ilahi, amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Yan uwa amma abuta aikin Alwilaya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah, muna godiya da addu'o'i.
Ina kuma gaida Kabiru ana haka, shi ma kwana biyu bai ji ni ba, insha Allah mun dawo bi iznillah za mu dogara inda mun ka tsaya.
To alhamdulillah.
To, masha Allah, ya kyau sosai.
Alhamdulillah, muna godiya. Shi ma kuma da fatan yana sauraron ka.
Insha Allah, malam, mun gode sosai, A tashi lafiya, mun gode sosai, a tashi lafiya.
Ahsantum.
Mun gode sosai shi, muna godiya, Allah saka da alheri. Akwai wannan saƙon da na so in fara karanta sai kira ya shigo.
Na'am.
Shi yana tambaya ne ke cewa salamun alaikum, don Allah akan wani frequency kuke yanzu? To irin wannan sakonnin zan so ya zama su masu bibiyar, wato masu kula da wannan, insha Allah za su duba kuma za su sanar da wanda ya yi shi tambaya din, tare da cewa shi ma bai malu na'am, to sunansa Nasir Muhammad Aliyu. To insha Allah muna fatan masu kula da wannan ɓangare din. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baƙonmu na Burkina Faso.
Nace muna duban ku a cikin talabijin.
Na'am. Malam Abdullahi Burkina Faso, bismillah.
Ka ji ko? Nace muna kallon ku cikin talabijin.
Na'am, na'am.
masha Allah.
Muna godiya sosai.
Me yace?
Ya ce suna kallon mu.
Akramakallah.
Na'am, bismillah, bismillah Malam Abdullahi.
To masha Allah. Bismillah, bismillah ku bismillah.
Malam Abdullahi daga Burkina Faso ne.
To Malam Abdullahi, mune muku maraba.
masha Allah. Ahlan wa sahlan bikum.
Awa mun gode sosai, mu ma muna cikin kallon ku.
Na'am, shukran.
To masha Allah, mun gode sosai.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ilahi, ilahi, mun gode.
Amin.
A gaishe da 'yan uwa na Burkina.
Eh, to, gode, na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mun gode sosai, Allah saka da alheri kuma Allah bar zumunci. Na'am.
Muna godiya.
Malam Abdullah. To yawwa, to ina ganin gafarta malam, kamar ina ganin zan dawo gare ku ga duka alamu.
Na'am.
To kuma ga wasu saƙonni ɗin a gabana.
Labas.
Da farko dai zan isar da saƙo musamman ga shi Malam Abdullahi Tanimu da ya aiko da saƙo yana neman frequency. To sai dai yanzu haka kuma muna da kira. To assalamu alaikum Malam Murtala Muhammad.
Na'am, Allah gafarta malam shi, ina miƙa gaisuwa ga Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙonka.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Sannan kuma ina da tambaya, shin Tarawihi da tahajjud wadda aka fi ƙarshen watan goman ƙarshe na cikin watan Ramadan.
Na'am.
Duk hukuncin su ɗaya ne koko dai tarawihi wadda ake raka'a 10 suna yi kamar yadda nake ganin suna yi nan, raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama sau biyar.
Na'am.
To da ita da wancan tahajjud duk abu ɗaya ce koko dai suna da bambanci?
Jayyid. Wadih.
Na'am, to tambayar ta fito
Wadih.
Sunana Murtala, na'am.
fili, na'am.
Wadih.
Sunana Murtala Muhammad Gidan Hashimu.
To Malam Murtala Muhammad, muna godiya sosan gaske.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah kuma malam zai ba da amsa.
Na'am.
Na'am. To amma yawa, to masha Allah, shukran.
To insha Allah. Na gode.
To da yake kamar yadda na faɗa akwai saƙonni haka da na gani a gabana.
Na'am.
Wannan gurguje ko da guda biyu ne ɗan ƙara karanta sai ya zama an ba malam dama.
An ba Na'am.
Assalamu alaikum Malam Hussein Alasan. To ga dukkan alamu mun rasa Malam Hussein Alasan, da fatan zai sake neman mu. Na'am. Wannan saƙon in gabatar da shi sai ya zama na koma ga malam. Yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, sako daga Tanimu Yunusa Mina, jihar Neja. Ina miƙa saƙon gaisuwa gare ku, a ƙara miƙa jinjina ta ga su Malam Aliyu, Malam Aliyu, Allah ya ƙara basira da haƙƙin Muhammad wa Ali Muhammad. Ina ga Malam Muhammad Ali yake so ya rubuta, ya ce barkanmu da makon Sayyida Zahara alaiha salam. Allah ya ƙwato mana jagoranmu Allama Sayyid Zakzaki hafizahullah daga wajen azzaluman mahukuntan ƙasar nan, ku tashi lafiya. To Malam Tanimu muna godiya. A ga wata malam, ina ganin da yake akwai wanda ya tambaya.
Na'am.
Yana so ya ji akwai bambanci tsakanin tarawih da kuma tahajjud da ake a Ramadan koko akwai bambanci?
Tarawih shine Jayyid jiddan, tambaya ce mai muhimmanci wacce kuma muna cikin bayani sai yanzu aka yi tambaya nan akai.
Ma'ana da abu ɗaya ne koko akwai bambanci? Na'am.
Tarawihi shine wato duk sallan da ake yi bayan raka'a huɗu a cikin wato watan Ramadan, na filfili da ake yi in aka yi raka'a huɗu a huta, shi ake ce mishi tarawihi. Shi wancan tahajjud kaman sallan dare ce, kuma muna da su a cikin wato me ake cewa littattafan mu na adiya ko na salloli. Ka san idan goman ƙarshe ne akan iya kaman sali raka'a 100 ɗin nan, irin raka'a wato 100 100 ake yi. Saɓanin wato nafilfilin da ake yi bayan magariba zuwa sallan me ake cewa isha'i. Akwai nafilfilin da ake tsakanin magariba da isha'i.
Na'am.
In aka yi magariba akwai nafilfilin da ake yi, sannan aka yi isha'i akwai nafilfilin da ake yi.
Na'am.
Waɗannan su ake ce musu wato su ne su ƴan uwanmu Ahlus sunna suka ɗauka waɗannan nafilfili da ake yi wato bayan isha'i, su suke ce mishi tarawihi su a wurinsu. An gane ko? So kenan tahajjud kuma ba tarawihi ba ne a wurinsu. Tahajjud sallan da ake zuwa a masallatai a je a kwana ana karanta su bakara tun daga bakara hannasi. Mutane su yi ta faɗuwa cikin masallaci, suna wasu ma suna ba san ma inda suke faɗuwa ba, wasu ma bacci suke yi.
Haka ne.
Liman ya karanta sumuni ko rubu'i ko izi a cikin sallah ko abin da ya kama da haka, kaga mutane suna faɗuwa daga tsaye ringim suna wannan har suna majin ciwo.
Haka.
Mutum ya je wurin abin da yake ba Na'am, masu lalurori, abin da yake ba addini ba, amma mutum ya je ya ce ka je kai iyakan wanda kake iyawa a gidanka.
Wato musamman masu lalurori.
An gane ko? Addini bai mi ba, bai takura maka ba. Ni ba sai ake mutane suke so
Wato duk suna cikin juz'in waɗannan nafilfilan da dai ba su da jam'i.
Ba su da jam'i, ma'ana nafila ce akwai ta, amma ba da sunan jam'i ba.
Jam'i ba.
Shine ake cewa ka je kai kayan kai kaɗai kawai.
Haka annabi ya koyar.
Haka annabi ya koyar. Ba sai ka shigo cikin jam'in ba za ka iya wato gajiya har ka cutu. Tana yawan su a kwashe su a kai su asibiti, har ma mutane su dinga fatawa cewa ai cikin sallan kaza ya samu rashin lafiyar nan. Wane ne ya gaya maka cewa addini kawai din da kake so zaka dinga yin hukunci? Saboda kenan bambanci shine sallan nafilfili da ake yi bayan sallan isha a wurin yan uwan ma'ala suna suke ce mata menene? Tarawihi. Tahajjud shine wanda suke yi goman ƙarshe, wanda mutane su dinga wato cika mutane da lasifikoki a unguwanni. Wani ma yana so ya karanta alkur'ani an dame sa, wani ma yana so ya to ya samu hutu an dame sa, wani yana da wani aikin da amma lasifikoki sun cika wato unguwanni da saboda me ake cewa saboda tahajjud. Saboda akwai bambanci a wurin su. Amma mu a wurin mu duk sunan shi menene? Nafila. Saboda mun ba mu tarawihi, duk sunansa menene? Nafila.
Haka ne.
Muna da tahajjud shine sallan dare. An gane ko? Wacce manzan Allah yake wato me ake cewa yake kuma ya gaya ma Ali cewa alayka bis salatul layl, alayka bis salatul layl, alayka bis salatul layl. Wannan raka'a guda takwas in ka hada da shafai da wutri sun tashi 11 kenan. Su mukan ce mishi wannan sallar na dare mukan ce mishi tahajjud. Amma in cikin Ramadan mukan ce mi nafilfilin wato shahrul mubarak. Na'am.
Ita kuma tahajjud din infiradi.
Eh, ahsantu, infiradi, ba da jama'a ake yin ta ba.
Na'am.
An gane.
To alhamdulillah, Allah saka da alheri. To, dama akwai wasu sauran saƙonni.
Na'am.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alheri. Gaskiya sai na ji kamar danni aka yi karatun. Dama abin da yana damuna yanzu na warke. Daga Zailani Lawal.
To masha Allah.
To Malam Zailani, muna godiya sosai kuma da fatan Allah ya sake amfanar da mu. Wannan kuma yake cewa, salam Alwilaya TV Hausa, sako daga Tanimu Yunusa. Kamar na karanta saƙon shi, to ya sake turowa ne. Ya sake turowa ne ga dukkan alamu. Sai wannan bawan Allah yake cewa ina buƙatar manhaj na Alwilaya na wayar hannu don ganin shirye-shiryenku, Adamu Salisu Mai Labule. To Malam Adamu Salisu, insha Allahu masu kula da wannan ɓangare za su isar maka da saƙon da kake nema. Bayan nan akwai wannan bawan Allah Malam Usman yake cewa, salam Alwilaya TV Hausa, a gaya min, aha, a gaida min da Malam Ali da mai gabatarwa, Allah saka muku da alheri. Mai sauraron ku Suleiman Usman a Cameroon. To Malam Suleiman Usman, muna godiya sosan gaske.
Masha Allah,
A ga dukkan alamu ga wata malam ina ganin wasu sakonnin to wannan ma dai bawan Allah yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, malam, barka da dare, yaya aiki? A miƙa min saƙon gaisuwa ta musamman ga Maulana Sheikh Muhammad Ali, Allah saka da alheri. Sako daga Ahmad Lawal Siraj Albasimi. To Malam Siraj, muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai.
Ga wata malam, ina ganin bari in dawo gare ku.
Na'am.
Wasu sakonnin za a ga cewa kamar suna da bukatu ne na
Na'am. Saboda kenan ina bayani ne akan cewa musamman shi akan wanda ya tambaya bambanci tsakanin tahajjudi da kuma tarawih, yanzu ya zamanto wadih ne, ya zamanto me ake cewa a bayyane akan cewa sallar ta tarawihi dama mun ce halifa na biyu ne ya samar da ita kuma a sunan jami'i. An gane ko?
Afwan malam, muna da kira. Assalamu alaikum. Ko malama za ta fara gabatar mana da suna?
Amin alaikum salam.
Na'am, to ko za mu ji sunan?
Sunana Yusra da Ahmad daga Kano.
Yusra Ahmad daga Kano, to mune miki barka da shigowa, bismillah.
To ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya sosai, kima mune miki fatan alheri. Na'am.
Amin. Na yi mafarki ne malam yana cikin alkhairi, Allah ya kwaso shi daga cikin mai.
To ilahi amin, Allah amsa, Allah tabbatar.
Gaggauta fito da su malam.
Eh, insha Allah. Muna godiya sosan gaske.
A ci gaba da addu'o'i, Allah ta'ala ya gaggauta fito da su malam insha
To muna tare da Yusra Koko ta, to shikenan insha Allah, mun gode sosai. To ga malam, ina ganin da yake dama.
Na'am.
Kuna cikin bayani ɗin nan sai zan.
Eh, muna
To afwan dai muna tare da bako. Malam Yahaya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dama ɗazu muna cikin magana sai ta yanke haka.
To Malam Yahaya Ibrahim, mune muku barka da sake dawa.
Allah, muna wa malam barka da ƙoƙari.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Muna fatan alheri.
To alhamdulillah.
Alwilaya.
Na'am.
Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara hazaka.
Amin.
Da fahimta.
Ilahi, ilahi ajib ya Allah.
Kuma duk wani santsi da zai sa azabi Allah ta'ala kada ya kawo shi.
Ilahi, Ilahi ajib ya Allah.
Allah ya kaɗe shi. Yawa, da haka muna ta muku addu'a ta alheri. Allah ta'ala ya sa ilimin da aka yi
Mun gode sosai.
Amin.
Mun gode, mun gode. Kuma Allah ta'ala ya biya muku bukatun.
Amfanar da mu kuma ya amfanar da ku gaba ɗaya duniya da lahira.
Amin.
Mun gode sosai, mun gode.
Allah ta'ala ya fito mana da mara lafiya, tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin sa.
Ilahi ajib ya Allah.
Na'am. To muna godiya sosai gaske.
Na to insha an jima tashi lafiya da
To alhamdulillah, to in kuma akwai tambaya dai bismillah. Na'am.
Zuwa gaba zan shirya tambayoyin amma
To shikenan, to mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri. Da yake lokacin namu dama ya zo kusan ƙarshe ƙarshe, akwai kuma wanda ya gabatar da tambaya dangane da abin da shafi frequency. To abin da sako ya zo shine cewa idan aka duba ainihin gaban talabijin za a ga yana wucewa. Saƙon frequency ɗin, address ɗin yana wucewa, don haka za a iya amfani da wannan sai ya zama an ɗauki frequency ɗin an yi amfani da shi domin ya zama an kamo tasha ɗin insha Allah. Kuma dai duk da haka nan dan Allah da za a ƙoƙari a tura masa ta kai tsaye ta wannan, wato kamar yadda ya turo da sako ɗin, shi ma sai ya zama ya kama. To yanzu dai ina ga insha Allah kawai za mu kuma wajen malamin mai ban dan ya zama yayi ban kwana da masu kallo masu kira. To akramakallah, da yake kusan lokacin namu ya zo ƙarshe, Kawai sai dai ya zama kwana ne kawai.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi, muna yi ma kowa fatan alkhairi, muna godiya sosai masu kira da sada zumunci, mun gode sosai. Sannan kuma Allah ta'ala shi gaggauta fito mana da su Malam Hafizahullah da iyalansa da ma sauran duk 'yan uwa daga hannun maƙiya mashaya jini. Mu kuma Allah ta'ala ya sa wato ya zamanto ƙarshen mu a mu yi kyakkyawan ƙarshe a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri ga wata malam. To masu kallon masu girma, a gurguje dai, duk da dai zan yi ban kwana, amma akwai sako guda ɗaya da nake so in kanta. Yake cewa: "Assalamu alaikum Wilaya TV Hausa, mai gabatarwa barka da namijin ƙoƙari." To ikon Allah, Malam Muhammad Ali, Allah ta'ala ya saka maka da mafificin alheri. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To Malam Tahir Ahmad, muna godiya sosai da saƙon ku. Zamu muka zo ƙarshen shi wannan zama, sai dai da fatan insha Allah za ku tarbe mu a sati mai zuwa. Amma kafin wannan lokaci muke cewa da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.